Kashi na ƙarshe shine ma'adinai, shine abin da ya shafe ku a nan. Ma'adinai ɗin nan, idan mutum ya je ya haƙa, shine wanda ya haƙo, ko kuma sun yi musharaka ne suka haɗa kamfani sai suka haƙo, ba nashi shi kaɗai ba, ko kuma gwamnati ta bashi kwangila yana haƙowa amma akwai percentage ɗinsa a ciki, banda wanda yake haƙowa wani. Shi wanda yake haƙowa wani ma'aikaci ne kawai, lebura ne, zai shiga ne je haƙo, in ya kawo mama wani zai bayar. Ba da shi muke magana ba, muna magana akan wanda yake da haƙƙin mallaka a ciki. Misali, an samu fili, sai aka ce nan akwai ma'adinai, sai aka ce ka tashi a wurin, gwamnati ta ce idan aka yi za a rinka baka 30%. Wannan a cikin 30% ɗin da aka baka za ka shiga cikin hukuncin da za mu faɗa. Ko kuma kai ne da kanka sai ka je kuka kama hayan fili, ko kuka nemi wani wuri kuka yanke, ko kuma kuka saya, sai kuka haɗu da waɗansu sai kuka yi, sai ya zama kai akwai kasonka a ciki, to ka shiga cikin wannan hukunci. To haka kuma wanda nasa ne shi kaɗai ya haƙa, ko ya sayi wurin, ko ya sa waɗansu suke haƙo masa. Wannan shine hukuncin da za mu faɗa na ma'adinai. Malamai sun yi saɓani akan shin ma'adinai irin waɗannan da muka faɗa, sawa'un na ruwa kamar man fetur, ko na iska kamar gas, ko na masu kamar dutse kamar zinariya da azurfa, ko ƙarafa, ko wanda suke gari-gari kamar gishiri da tozali, wanda suke kamar dutse-dutse fasashe kamar kol, wanda suke kamar ƙarfe-ƙarfe amma mara girma da sauransu. Irin waɗannan abubuwa duka idan mutum ya haƙa ya samu, kuma waɗanda suke da dukiya, shin wannan yana ɗaukan hukuncin zakka ko babu zakka a ciki? Wannan malamai sun yi saɓani kala biyu. Malaman mazhabar Hanafiya, al'imamu Abu Hanifa da mazhabarsa, suka ce yana da hukuncinsa hukuncin rikazi, daidai da rikazi. Don haka duk lokacin da ka haƙi wani abu na ma'adinai ka samu, to kawai ka cire 1/5 ka je ka raba shi ga waɗanda Allah ya ce a ba su zakka, sauran kashi huɗu shine naka. An ji mazhabar Hanafiya? Amma mazhabar jumhurin malamai da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila suka ce a'a, babu zakka a cikin ma'adinai sai dai idan zinariya da azurfa ne kadai. Su malaman Hanafiya suka ce akwai a ciki saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ku cire daga abin da kuka nema ta hanyar kasuwanci, kuɗinku na jari, sannan ku cire daga abin da muka baku kuka haƙa daga ƙasa. To ai wannan ma mimma akhrajna lakum min al-ard, don haka shi ma akwai zakka a ciki. Su kuma jumhur suka ce a'a, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da wannan ayar, kuma a zamaninsa ma akwai ma'adinai da ake haƙa, amma ba a taɓa jin ya karɓi zakka akan wani abu ba sai akan zinariya da azurfa. Sannan Allah da ya tashi maganar zakka, zinariya da azurfa yake faɗa, wallazina yaknizuna adh-dhahab wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Don haka umumin da yake cikin wa mimma akhrajna lakum min al-ard, to shi kuma wannan maksus ne da waɗannan dalilai da suke nuna cewa zinariya da azurfa kadai Allah yake faɗa ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wajen zakka. Don haka sai suka ce babu zakka a cikin waɗannan. Don haka uranium da man fetur da coal da menene lu'lu'u, ai wannan abun marjani da zabarjadi da sauransu, duk abin da ka san da cewa ana haƙa da diamond, duk waɗannan ba zakka a cikinsu. Ana fahimta ko? Sai zinariya da azurfa. Duk da cewa waɗansu malamai kaman Muhammad ibn Salih al-Uthaymin suka ce abin da ya fi ihtiyadi da ko da kai ne ka mallaka ko da ba kai ne ka haƙo ba, muna magana yanzu akan wanda ya haƙo ne.
Idan ka sayi zinariya kana harka sayar da shi da sayarwa, kai kana saya ne ka sayar, ko kuma kana ajiyewa ne a matsayin jari, ko kana ajiyewa a matsayin kadara, ko mace ta saya ta ajiye a matsayin kadara daga baya za ta sayar. Waɗannan duka akwai zakka a kai, amma sai sun shekara kuma sai ya zama ya kai nisabi. Wannan nisabin shine sai ya kai gwargwadon 20 misƙalan, wato dinari 20, ko kuma ya kai idan dirhami ne na azurfa sai ya kai dirhami 200. Idan a yanda muke aunawa ne na zamani a yanzu, idan ka ɗora akan awo, to sai ya kai gram 85 shine na zinariya, ko kuma sai ya kai gram 559, a 595, kusan 400 kenan, sai ya kai 595 idan azurfa ne, to shi kuma sai ya kai yadda za a cire masa zakka. Yadda zakkar take kuma yadda kuka sani shine 1 bisa 40. 1 bisa 40 shine ka kasa duka yawansa, sai ka ce a cikin gram 85 ɗin nan kuɗinsa ya kama miliyan kaza. To miliyan kaza ɗin nan idan aka kasa shi kashi 40, sai ka ɗauki kashi ɗaya sai ka bayar, shi ne zakka. Haka ake yi wa zinariya, haka ake wa azurfa. Wannan idan ka ajiye ko kana kasuwanci da shi kenan, a ajiye wancan a gefe a cikin babin zakka. Amma idan na ma'adinai ne, a ranar da aka haƙo ya shiga hannunka, a ranar za ka cire zakkan. Saboda yau an haƙo wannan sai ka cire masa, gobe ma an sake haƙo wancan ka cire masa. Idan kullum ana haƙo maka ma'adinai, to a kullum za ka cire zakka, saboda kai ba ɗan wahala ne irin ɗan kasuwa da kullum zai ɗauka ya je ya yi yawo a kasuwa, wata ran a samu wata rana a rasa ba. Kai ɗebowa kawai kake yi kyauta ka zo ka sayar. Don haka kai naka kullum in ka ɗebo sai ka cire zakka. Sannan shi ba sai ya kai nisabi ba. Duk abin da ka ɗebo ko kaɗan ko mai yawa, kawai ka cire masa 1 bisa 40. Jama'a an fahimci wannan? Wannan shine zakkar ma'adinai na zinariya da azurfa. Wannan kuma shine magana da ta fi rinjaye a cikin maganganun malamai, kuma kusan ijma'i ne na malamai cewa akwai zakka akan waɗannan. Amma zakkar su bambancinsa da sauran zakka ba sai shekara ta yi ba, kuma ba sai ka yi la'akari da nisabi ba. Duk abin da ka haƙo kawai ka samu, kawai ka cire 1 bisa 40. Jama'a ana fahimta? Wannan a taƙaice shine abin da nake gani lokaci zai bani dama in faɗa dangane da hukunce-hukunce da suka shafi ma'adinai da kuma haƙoƙi da suke ciki.